Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shiri mai albarka. Shiri ne da za mu dinga kawo wa masu kallonmu da sauraronmu tarihin magabata. Sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa, zan kasance da ku a cikin shirin a daidai wannan lokaci, amma kafin mu shiga cikin gundarin shirin, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. To a yau za mu fara da tarihin Jarman Kano. An haifi Jarman Kano Alhaji Muhammadu Asamu Ɗankabo a ranar 4 ga watan 4 na shekarar 1942 a ƙaramar hukumar Kabo. Ya fara karatun firamare a garin Gwarzo. Daga Gwarzo ya sami shiga makarantar lardi ta Kano. Ya halarci makarantar koyon jirgin sama ta BOC da ke jihar Miami a ƙasar Amurka. Daga bisani ya shiga harkar aikin jirgin sama, inda ya fara da mai kula da jirgi tare da bayar da abinci har ya kai matakin mai tuƙa shi, wanda a ƙarshe ya zama ya mallaki jiragen sama. Jarman Kano Adamu Ɗankabo ya fito da sunan jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya a harkar sufurin jirgin sama. Saboda wannan hidima tare da gwagwarmaya wacce Ɗankabo ya yi, ya sanya marigayi mai martaba Sarkin Kano Ado Bayero ya naɗa shi sarautar Jarman Kano na farko a daular Fulanin Kano, tare da bashi aikin kulawa da sabuwar gundumar ƙaramar hukumar Kabo da aka ƙirƙiro daga gundumar Gwarzo. Wannan aiki ya yi har Allah ya ƙari kwanansa. Sarkin Kano Abdullahi Bayero shi ne sarki na farko a tarihin Kano da ya fara zuwa aikin haji. Sarki Alhaji ya tafi Makka ne a cikin wata mota mai jan fenti mai lamba 800 wanda ake kira da Land Rover. Sarki ya tafi wannan aikin haji ne tare da ƙaninsa Galadiman Kano Abdulkadir da kuma Walin Kano Ma'aji Malam Suleiman. Bayan dawowarsu daga Makka ne aka fara gina babban masallacin Juma'a da ke gidan sarki, wanda shine irinsa na farko da aka gina a arewacin Najeriya. Jagoran talakawa, abin koyin walin 'yan siyasa, da Turanci ana kiransa da Emancipator of the Masses. Tabbas tarihin gwarzon Afirka ba zai manta da Malam Aminu Kano ba. Ya taka rawar gani ta fuskantar wayar da mutane tun daga adabin rayuwa da kuma uwa uba siyasa. Shi ne mutum na farko a tarihin Kano da ya kawo wa jihar Kano gwamnoni har guda biyu na siyasa. Allah ya karɓi rayuwarsa a cikin shekarar 1983. Allah ya gafarta wa Malam Aminu. A ranar 9 ga watan 1, 1966, wato 9 ga watan Janairu shekarar 1966, Firimiya Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto tare da ma'aikatansa Limo da kuma M. Atta. Wannan ne hoto na ƙarshe da aka ɗauke shi kafin a kashe shi wanda aka ɗauka. Ga jerin sunayen da Shehu Usman Ɗan Fodiyo ya ba wa tuta: Modibbo Adamawa, Malam Umaru Dallaji Katsina, Malam Yakubu Bauchi, Malam Suleiman Kano, Malam Isyaku Daura, Malam Buba Yero Gombe, Gwani Muktar Misau, Malam Sambo Haɗeja, Malam Dendo Nupe, Malam Musa Zazzau, Malam Ilimi Ilori, Malam Ibrahim Zaki Katagum, Malam Ɗan Tunku Kazaure. Allah ya gafarta musu, amin summa amin.
Wani mai molo ko garaya ko kuntigi ko gurmi ko ma dai menene gashi nan cikin sauƙi. A irin wannan yanayin duniya kan tsaya cak, ba ka jin komai sai tattausan sauti da yake fitarwa mai kama da iskar damuna. Ƙabilar Mandingo kenan cikin farkon ƙarnin da ya gabata. 13 ga watan Janairun 1962, nan birnin Kano ba Misira ba. Ga wani tsohon hoto daga Schomburg Center da ke nuna yadda ayari ke yaɗa zango. Lokacin da aka ɗauki wannan hoton Turawa ba su daɗe da shigowa arewacin ƙasar nan ba, don haka a nan kuna iya ganin Bahaushe madararsa. Babban masallacin Juma'a na Kano kenan cikin shekarar 1970. Sarkin Kano Muhammadu Sanusi na ɗaya a fadarsa a shekarar 1957. Ga waɗansu tarin bishiyoyi daga saman hoton nan daga hagu, ko ina ne a yanzu? Foreman ne da ya ɗauki hoton daga hasumiyar masallacin Juma'a na Kano a farkon shekarar 1960. Wannan hoton Sarkin Kano Usman Ɗan Tsoho, ɗan Sarkin Kano Abdullahi Maji Karofi, ɗan Sarki Malam Ibrahim Dabo. Allah ya gafarta musu. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen tarihin magabata. Ku dai ku kasance da Dala 360 a duk ranar Asabar da Lahadi domin kawo muku shirin tarihin magabata. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube, TikTok, Instagram a Dala 360, sai kuma Facebook a jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuke saurara ta nambar WhatsApp 09121684474. A madadin ɗaukacin ma'aikatan wannan gida ƙarƙashin jagorancin Aisha Abdulmumini, sunana Umar Ishaq Umar Sharaɗa nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu.
Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.